Maganar cewa lokacin da Shago yake dambe, baba, kun yi abota da shi kuma kuna tafiya filin dambe wani zubin tare da shi. Baba, ko a wanne gari kuka fara haɗuwa da Shago?
To, ni inda na san Shago, fara sanin Shago, Argungu. Argungu mun ka fara haɗuwa. An ka yi abin da aka an ka wuce. Na san Shago Sokoto. Na san Shago Kaduna. Mun ka har Lagos tare da Shago. Mun ka dawo. An ka taho an ka yi taro nan Argungu kuma. Sai an ka ce to yanzu sarkin kokuwa mutanen Nijar an ka gayyato su, sun ka taho, su Kantu, su Salma, an ka gayyato sun ka taho. Sannan mu kona an ka gayyaci 'yan dambe namu nan, su Bawan Talasa, su Dan Dunawa, su Shago. To gudan na abban san sunansa ba, an ka ɗauko su ko sun ka taho. To muna nan hilin taro ana kiɗi, suna ta kiɗi suna nan, sai an ka ce to a yi shiru. Sarkin makaɗan 'yan kokuwan Nijar da 'yan damben Nijar, ku mun gane ku. Ko kun san sarkin damben Najeriya? Sun ka ce ba san shi ba. To yau za ku sani na ana kawo muku shi hili ku gane hili bayyane. An ka ce ina Dan Ana ce? Sai ce gani. An ka ce hito ka jawo bayin ka su to hili mu gani. An ka kama ba da tawashe, an ka kama ba da tawashe. Zuwa can Bawan Tara sai hito ya kirari, ya kirari, ya kirari, ya aje ya koma ƙauye. Ana nan aka kiro Dan Dunawa, Dan Dunawa to ya kirari, ya kirari, ya kirari, ya koma ƙauye. To wani an ka kiro ni mutumin da ba san sunansa ba, shi ya to yana kirari da can an ka da shi da an kiro Dan Dunawa ya to ya kirari. Bayan an kare sai an ka mai da kiɗin bawa mai hagu mai dama. Shago Dan Ana ce. Ya ana ce ya tada kiɗin Shago. Shina ta shina kirari, shina ta yi, shina ta shina kirari, shina ta yi. Sai ya ce lokacin da ka samu Dan Duna ko mace mai ciki ta, sai Dan Duna ya zaburo to tare Shago. Sai Shago ya waf, sai mai haka ya ce bawa da sai ka kai ka kasa. Sun ka rungumi juna, sun ka tai wurin manyan mutane an ka ba su kuɗi. Suna dariya sun ka dawo gaba gare mu an kai wannan.
To baba, a wannan lokaci suna tsaka da yin dambe ko kuma sun ma daina?
Sun bari, sun bari. Sarkin musulmi ya hana mai dambe.
Ya hana.
Sarkin musulmi ya ce kashi dambe ya bari.
To baba, akwai wani lokaci a tarihi wanda ake cewa lokacin Shago akwai wani sa da ya buwaya a rasa yadda za a yi da san, ya taho da gudu, aka ce Shago ya sa hannu ya mai duka ɗaya, wai sai ɗaukar san aka yi a wurin. Baba, ko ka san wani labarin?
To ban da labarin wannan. Ba yi shiga gare ni ba wannan. Ba yi shiga gare ni ba. Na ji labari na amma ba yi shiga gare ni ba. Amma dai wayan ga da a gaba gare ni su nake baka labari.
Baba, akwai kuma wani shi ma dattijo wanda muka hira da shi, Muhammadu Dan Yawo. A Zamfara yake, shi ma suna yawo tare da Shago a wannan lokaci. Baba, ba mu sani ba ko a lokacin baba duk ko shi ma kana da labarin shi.
Shi Dan Yawo ban da labari ne.
Muhammadu Dan Yawo. Baka da
Ban da labari ne. Wayanda nake labari ke shi na baka.
Baba, yanzu misali wani abu na ban mamaki Shago ya taɓa yi a gaban ka na abin alajabi wanda kai kanka da ya abin ya baka mamaki.
To lallai na ga an kai mutum an kaɗa su da wani ɗan dambe wanda aka ji shahararre. To wannan shahararren na an haɗa su. To gaskiya ya kai ma Shago bugu, ya kai so uku Shago na kallo ne kurum. To lokacin da Shago ya wuf bugu guda na, sai na ga mutumin nan ƙasa. Sai na ji to lokacin da ya buga ya faɗi. To sai Dan Ana ce ne mai kirari, Dan Ana ce ne mai kirari, shine mai kirari, shine mai kirari. Da can sai ya ce to wanda ka kashe fa, wanda ka kashe fa, wanda ka kashe fa, sai ya zabura, sai ya to ya iske shi, sai ya sa kafa sai ya shure, sai sannan ya zabura, sannan mutum ya zabura.
Ya miƙe.
Eh, ya miƙe. Shi na nuna min wanda ka kashewa, wato ya nuna min koma ka ka tasai kenan. Sai ya koma ya sa kafa ya shure, sai ya zabura ya tashi. To wannan ɗaya na gani.
To baba, ba dan ya je ya sa kafa ya shure shi ba baba, shikenan.
Wallahi ka ba sani ba ko da zuwa lahira aka la ko ana da ba sani ba kan, amma dai na ga kai haka na ɗaya shi ɗaya na gani. To daga rai to mu kan muna kwana waje guda, muna komi, muna dariya da komi da ka gane nan. Wallahi bai da fushi da kowa dan da Shago, kuma bai da rowa. Bai da rowa kuma bai fushi da kowa. Duk abin da ka ni ga hannu ne, in dai kace kana so, in Allah so yana baka shi. Shago.
To baba, ko a tarihi wai an ce Shago shi bai taɓa faɗuwa ƙasa ba. Ya faɗi ƙasa bai taɓa faɗuwa ba. Ko haka ne baba?
To wallahi haka nan naka ni kan dai duk inda na ga ban yi da faɗi ba. Kuma shadewa shi Dan Ana ce da kai mai kiɗi. Dan Ana ce wuri guda muka kwana, mun taɓa hira da Dan Ana ce, yace bai taɓa gari, yace saboda abin da suka son Shago. Saboda duk inda an ka tayi, duk inda an ka tayi, wanda duk aka ji ya buge shi. Wanda duk aka ji ya buge shi yasa ɗaya suka son Shago. An ka ce to kai Shago halan garin ku guda da shi, sai ya ce a'a, shi ba garin su guda da Shago ba.
Shago ga inda shike. Na mance sunan garin nan shike, amma shi ga inda shike. Su dai soyayya dai ya haɗa su, saboda shi makiɗi na, shi ko wanga ɗan dambe na. To shi yasa shi ka son Shago ƙwarai. To nan suka zuwa da ɗan ya to in ya tashi zuwa dambe sai a kira Shago su tahi. Duk inda wanda ya buwaya sai su kai jiki da Shago. Wanda duk ya buwaya, Shago sai ya buge shi. Shi ɗansa ya ce in na samu wanda ya buge min Shago na, to da wannan shan ba shan goya mai baya. To ban samu wanda ya buge min Shago ba. To muna cikin haka sai Sarkin Musulmi Garba na uku ya ce ya naɗa shi sarauta. Kai ko Ɗan Ana ce, kada in saka jin yayi dambe da wani, ka tura shi dambe da wani. In ka bari ya dambe da wani, shi na muna gamuwa ni da kai. To ya ce to an ka ce to kai ko Ɗan Ana ce, me yasa ka bari ba? Ya ce ina tsoron sarki. Sarki ya ce kashi ni ka tura in sa shi, in yayi so sarki shi kama ni. Ya ce to ba ni yin haka nan. Tunda sarki ya naɗa shi sarauta, shi tsaya sarauta na Allah ya ba shi ci. To daga sarautar da an ka ce an raba shi dambe. Sarki Musulmi na sarauta ya ce kar shi koma yin dambe. Amma shi na rabo. Inda duk aka dambe, in ya to iska ka kama wanga, ya ce kai kana imai, kai kana imai, ko kuma ku juna yan durin wanga. Ka ji wanda suka faɗi.
To baba, kamar a yanzu da za mu ga cewa an kama dambe, wai an shigo baba ana tarabawa, wai wani bai so a daki nashi ko waye. Baba, su a can ma farko su Shago su in dai an riga an ɗaure hannu an shiga, ba su bari a ƙin wannan damba, dole a je a yi.
Ba mai shiga ya raba shi. Sai wannan da an wancan na da dama zo, wancan na da dama zo, suna tsaye suna bugun juna. To lokacin da an ka ba da sanarwa a buga, kana ji an busa fir, sai a raba su. Sai su koma ƙasa su huta. Ba wai zuwa aka ta ka kamar irin wanda ake ga yanzu, ba su yin haka nan. Sai a yi wani biki kayan fir, sai ga an ta sun bugi juna, sun bugi juna, ba wanda, sai a raba. Sai a koma a zauna su sha iska tukuna. In kuma an ga haka nan, sai a sa wasu sabbi su shiga su yi. Damben ga yanzu ba haka aka yi ba. Irin damben su da suka yi da, irin na Shago, wallahi ba irin sana ba yanzu. Ya bambanta da na Shago. Kai dai yanzu suna abin su na shakala. To ka gani, wanda Allah ya ba sa'a shi na da muhibba bisa gare sai ya ci nasara. To.
Ba alhamdulillah, ba shi mun shigo har wani zamani a yanzu wanda cewa baba kun ga jiya, kuma gashi Allah ya yi a wannan lokaci ana tafiya da ku baba, kuna ganin yau, kuma tun a baya da kuke kallon dambe daban-daban, iri-iri daban-daban har zuwa yanzu, kuma ga damben zamani yanzu an zo ana yi. To baba, ko akwai wani a yan damben yanzu wanda kake dan ra'ayi, wanda kake kallon damben sa, wanda ya dan kwanta ma a rai kake ra'ayin shi?
Kwarai, akwai shi.
To kamar waye baba?
Wannan me sukan ce abokinka?
Garkuwa.
Garkuwa.
Garkuwa, eh.
Garkuwa. Ni dai ina bani shawa. Kuma gaskiya ban san shi ba, amma gani ne nika ga hoto. Kuma abokin yaro na na. To da shi yaro na ya faɗa mini, na ga aiki da shi kai. Sai na ce yaro na shi faɗa mai, don Allah in mutum ya yi zamani ya yi suna, to shi daina haka nan.
Ya daina ya.
Oh, ana cikin so ne shi bari. To sai shi kwarjini har shi mutu yana da kwarjini. Kaga shi ya yasa Sarki Musulmi ya ma Shago haka. Kaga har ya mutu yana da kwarjini. To amma an ka kai kul har an ka kai fagen yara na buge ka, to fa girma ya faɗi. Darajan ka ya faɗi. To in kaga lokacin mutum ya kama komai shi shi ya yi duk wanda aka yi, ni in shi na jin magana na, wallahi shi aje wanga abu shi huta haka nan.
To yanzu baba, wace shawara zaka bashi a yanzu a wannan lokaci?
To shawarar zan bashi, duk wanda aka yi ga dambe yayi.
Gaskiya ne.
Yayi suna ga dambe. Kuma duk abin da aka samu ga dambe ya samu. Na gani an gwada ga fil duk na gani. To ni abin da nika so da shi akan shi dai yaro na, ni kuma na san na haife shi, don kuma ga shi tare da ɗana. To ina son don Allah in na samu shi daina damben nan. Tunda har an bai sarautar sarkin dambe, shi daina. Duk wanda ta yi daɗi wata rana tana mai ɗaci. Don na gani ba ɗaya ba, ba biyu ba. Na gani ga halbi, na gani ga sharo, na gani ga dambe, na gani ga kokuwa. Duk waɗanda sun kai suna, in ba su bari ba, sun ka to sun ka ce suna haɗa ga yara, kunya za su yi. Na ga wanda sun kai kunya nan garin gama na gani.
Gaskiya ne.
Akwai wanda ya aske ya yi suna, an ka to ana kokuwa, ya an ka ce kakkai, ya ce wallahi na zuwa. Ya sa tsoro, to an ka ɗauka aka kasuwa. Kaga daraja faɗi.
Daraja ya faɗi.
Sai girma ne ya faɗi. To shi nika so in ina samu shi bari haka nan. Shi zamanto in za a wurin dambe shi na babba hitahi shi ba da shawara ga wanda aka yi. To ya himin daɗi haka. Ni kan ina samu shi zamanto mai ba da shawara. Girman sanana, mutuncin sanana, kuma ya muhimmancin sanana duka wanda Allah ya bashi.
Gaskiya ne.
Don Allah ya bashi, ba mu mutane sun ka bashi ba.
Gaskiya ne.
Allah ya bashi. To wanga abu da ya samu shi ma Allah godiya. Allah na gode maka wanga abu da ka ba na aje wanga abu shikenan. Shi ba wani gabaci.
Gaskiya ne.
Kaji, ni kan ina samu ni ka so da shi kenan.
To baba, wannan shawara da ka bayar kuma in Allah da kamar ya ji ta ne, kuma za mu a sa ba ma shi kaɗai ba, hatta da masoyansa ga baki ɗaya wanda suke faɗin Najeriya, in Allah da kai wanda ma ba sa ma Najeriya, in Allah da za su ji wannan shawara da ka bayar, kuma insha Allah rabbi za ta isa kunnen shi. Baba, akwai sauran 'yan dambe wanda su ma a yanzu gashi dai damban dai ya zama dai ba irin dai na da ba wanda kuka sani a can ana da ta abu nan. Baba, wace su ma shawara za ka dan ba su?
To wayan ga na yanzu da suke gayi yanzu duka ban san da su ba, don dai yanzu dai ina ba shawara wanda na sani dai an kai da Lumo, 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 bayan Lumo da shi da Kundumi. To wayannan duka sun yi lokacin su na ba zuwa taro. To Lumo da Kundumi suna yi, sun yi dambe, sun bugi mutane, sun bugi mutane har hannu sun kaba. Duka sun ka taho, sai wana ya ce, "Lumo, don Allah ka bari kaka." Ya sai ya ce, "Wallahi wanga ina iya yi." Ya naɗe hannu ya ce, "Wallahi ina iya dambe." Muna nan zaune sai ga Kundumi tahi. Ko da Kundumi ya to hannu ya kaba, sai ya ce, Ya ce a gwan babu." To sai ya walwale abin gane. Kundumi ya ce, "Ka gani Lumo, ina na ga batun?" Ya ce, "A babu batun dambe." Sai ya banye ya ce ta mu ta daji. Sun ka ce daji, sun ka ce sun ka ɗebo magunan suka tahowa. An ka dafa, an ka sa mai ga hannu ake gashi da babu batun dambe gare shi a rungume da hannu amai hannu mai ciwo. Kundumi hannunsa ya kumbura, na ga wannan. Da shi da Lumo.
Da shi da Lumo.
Sai sun ka ce wurin manya. Sai an ka ce to, sai an ka ce, "Kundumi ya?" Ya ce, "Na ba Lumo na ɗaya." Sai shi ko Lumo ya ce, "Na baka na biyu."
Shikenan.
Shikenan, an ka samu abin da an ka ba su, an ka sallame su, an ka ce wanga abu dai Allah ya raba shi.
To baba, a damba da ka kalla, ba mu sani ba ko baba ko ka kalli damban Gundumi da ɗan yawa?
To na ɗaya yau ban gani ba, amma na kalli da shi da wanga.
Da Lumo.
Da shi da Lumo.
To baba, akwai wani wanda shi ma dai taso dai daga baya baya za mu ce, tunda a lokacin ku sai mu ce daga baya baya, ana ce masa Inusa Dan Cana. Wato Inusa Dan Cana an ce har garin ƙasar Nijar sun je sun yi damba da shi da ainihin Gundumi.
Wayannan duk baya gare ni na.
Duk baya ne.
Baya gare mu na. Ko su wayan ga lokacin da kaga Kundumi da shi da Lumo sun kai dambe. To lokacin nan na fara barin zuwa taro. Ran nan dai na ce taro, shi ma Lumo da gani na ya ce, "A'a, ai, kwanaki mun ga an toba mu gane ka, mun ga an toba gane ka." Mun ka ce lahiya, an ka ce lahiya lau kake. Na ce lahiya lau muke. Ya ce to, ya ɗebo shina teburi ne, ya ɗebo cakulin ya bani. Mun ka koma ƙauye, ga masu ƙarfi kinta kinta duk yara ne na.
Shi Lumo.
Shi in shi ya sa shakwara ne ya to zauna a gida. To mun te da wani nan ya ce wa shi na dambe da Lumo, na ce hata da kanka, Lumo ya shi ƙarfin ka. Da mun ka te na ce mai duba ha gani, na ce Lumo kenan, shi mu ga sarki bani cakula na Lumo kenan. Cikin shakwara na ce shi na. Ne to mutum ka ga yara ne, ya duba ya ga yaransa ga sunan kinta kinta, na ce wani haka ima cikin su. Eh to kama kanka. Sai ya tsaya shu, sai mun ka ta dariya. Mun ka ce wallahi ba ka ima Lumo, rabu da kanka. To mun ka dawo mun ka zauna. Da shi to ya ga da Lumo da kai ne zara. Ban dai faɗa mu Lumo komi ba. Mu yayi dariya ya koba. Ya ce, "Ah, subhanallah, lalle gaskiya na ba ni ima Lumo." Na ce to yara ne kenan, sai kai da su wasu kai ga Lumo ha. To kaga shi wanga sarkin damben ga na wai sarkin kokuwan ga na Niger. To ko da an ka taho sai wani dan kokuwa ya hito ya ce shi kama Kantu. Wai Salmana ko Kantu na ya ce kama shi. Sai ya haka, sai dan kokuwa ne guda hito sai ya kama shi. Ya ɗauki wanda ya tafi haɗe kasan shi, to ba gashi ba. Ba ko gari wannan da ya kama ba tukun ɗa yaro ne guda iya kasai. To ka gani da mu gani haka mun ka ce to wallahi wa'yan ga mutane zaɓaɓɓu na sun zira sun saba da kokuwa. To ka ganin zumunci na masu ka ga dattibanmu na da da sun kai mulki, wallahi sun hina yanzu. Don abin da ya sa abin da suka tsinkaya su yi, wallahi suna haɗin zumunci. Kaga yanzu wayanda na sani yanzu san muna yawon taro, wayanda mun ka sani yanzu da Nijar da Ghana da ina da aka haɗa mu duka da yawa mutane da mun ka sani yayi yawa. Ko mun ga mutum cikin abu sai mu ce wane kenan. To mun taɓa haɗuwa wurin taro sai mu ce wane kenan, su wane kenan. Kaga zumunci sun ka haɗa.
Zumunci ya haɗu.
To yanzu ba su yin haka nan. Sai kaga an tahi an dawo mutum bai kawo labarin komai da an kai
To yanzu me yasa baba, me kake ganin wanda ya kawo na ƙasa a zumuncin yanzu da ba a haɗawa, me kake ganin ya kawo haka?
To abin da ya kawo haka muka gani mu ga namu, mun ga kwaɗayi da cin amanan juna da rashin riƙa mutuncin manya, shi ya kawo wanga abu.
Gaskiya ne.
Don in na gaba ka san na gaba gare ka, na baya ka san gaba na gaba gare ka, ba shi girma ne, kai ma ana baka.
Gaskiya ne.
Amma ka dubi irin mulkin Najeriya, kowa hawa ce bai iya ba. To kai da kace bai iya ba, kai ma an kawo ana cewa baka iya ba. To me za ka faɗi? Tunda kai kayi ma baya, kai ma ana yi ma.
Abin nan da kai yin nan don wanga, kai ma ana yi ma kana gane kurenka. To shi muke ga dubi mu ga zaman mu na dotti banda da muka zama dotti muka iske in mutu Allah ya bashi ka bi shi kuma kai mai adalci. In yayi ba kuskure ba, kakka yi faɗa ma duniya. In kuwa ga kuskure, ka ce wane maganar ga da kace a shirya, in an kai kaza ga abin da zama, ku faɗa mai. In ya ce a'a ayi, to ku yi. In yayi kyau shi, in bai kyau ba shi. To babu shi Najeriya yanzu.
To, baba, akwai tambayar da nake so in ma a baya wacce dama akan hiranmu da muka fara ta farko, baba. Baba, gashi Allah ya sa kana sarkin maharba, kuma ba mu sani ba yanzu baba, a 'ya'yanka baba, akwai wanda ya gaji harbi sosai wanda suke yi har yanzu?
Wanda ya gadi harbi Allah ya cikawa ne. Duka boko ya anshe su. Suna son harbi amma duka boko ya anshe. Duk suna boko yanzu, ga karfa nan a don nan. Kaga ba mai ɗauka zuwa daji.
Haka ne.
Sai dai taimako wannan.